Allah ya fi mana dukkanin kurakuranmu.
Amin.
Alarama, muna da tsokaci.
To, alhamdulillah.
Ka san ritaya ta riga ta tabbata.
Ta tabbata.
Saboda an yi taron 'yan fansho a Kaduna saboda ritayar da aka yi masu. Sun ɗauka ritaya akwai fansho ko garatuti. To ita wannan ritaya ba fansho ba garatuti. Ka san abin da suke buƙata? Mu shiru, mu daina da'awar Qur'ani, mu basu su ci gaba da cewa ai manzon Allah yana da kwarkwata, iyayen annabi na wuta, manzon Allah na fitsari a tsaye, su kawo zancen kuma ta'addanci, duk wanda bai musulunta ba a je a yaƙe shi, ɗan ɗariƙa su ce ba a bin shi sallah, su ce ba a cin yankan shi.
Ƙwarai ko.
Abin da suke so mu shiru, mu basu su ci gaba da wannan baɗala a bayan ƙasa.
Ƙwarai ko.
Kuma ba abun kunyar da aka taɓa tafkawa daga tarihin masu ƙarya suna irin wannan taron da suka yi.
Gaskiya ne.
Saboda duk yawan taron su, ga doktoci, ga profesoshi, amma suka gaza warware hadisan nan guda 10. Wallahi ni ne ku ban kare da ɗaukan bidiyo dan ba sa abin da zan gaya ma mabiya ba.
Gaskiya ne.
A ce dai kaf dai kun taru, ga doktoci, ga profesoshi, a tara ku kaf. Ka san waɗanda ka ji an lissafa a cikin sanarwar nan, aka ce akwai shek wane, akwai profesa wane, waɗannan fa su ne matsalolin Najeriya kaf.
Su ne.
Wala da ka tattara wanda aka lissafa cikin sanarwar nan, to su ne matsalolin Najeriya.
Haka yake.
In ana neman meye matsalar Najeriya, waɗannan da ka ji an lissafa su ne.
Ƙwarai ko.
Domin abun kunya dai a tara ku a ce doktoci ne, profesoshi ne, amma wai hadisai guda 10 ku gaza warware su, ba abun kunya da ya kai wannan.
Babu. Babu.
Su ne suka yi ma Najeriya da baibayi. Domin duk wannan da ka ji ana cewa profesa ne, ba fa abin da ya karanta ake ce mai profesa ɗin nan, kawai sai dai ka ji ya ce ma iyayen annabi na wuta. Cikin su ma akwai wanda ya rubuta littafi kan tabbatar da cewa iyayen annabi na wuta, hada sunan shi na ji an jero cikin abu.
Tabbas.
Da profesan zato duk na ji su ciki. To sai sun gama karanta wannan abun ya zama profesa, daga ƙarshe sun gama karanta abun, hadisai ne a ce wannan biri ya ruwaito shi, a wannan kuma hadisin daga jaki, wannan daga shaidan, sai an gama kuma daga ƙarshe a ce ai duk zato ne.
Haka yake.
To ina amfani a ce ma profesa? Saboda haka farko albishir da zan maku shine wajibin ku ne kawai ku nemi sana'a, amma wannan ta ci da sana'a, ta ci da addini, wannan sana'a ta riga ta mutu.
Gaskiya ne.
Hidimar da ke gaban ku shine ku yi ƙoƙari kowa ya samu sana'a yi, amma wallahi wannan shagon mun rusa shi kwata-kwata. Saboda ƙasanmu Najeriya muna da ajanda. Tuntuni ina nanata muku. Zancen wai wani malamin addini ya je ya narke gindin gwamnati, ana kwasa kuɗin gwamnati ana bashi, wallahi mun karar da wannan abu.
Gaskiya ne.
Wajibin kowa ne ya nemi sana'a yi, saboda ita fa naira ɗaya talin tal kowane ɗan ƙasa yana da haƙƙi a kanta. Saboda haka abin da muke buƙata a yi da kuɗin Najeriya shine a inganta tsaro, a inganta ilimi, a koyar da yara sana'o'i na technology, ya zama ba wai kowa ya dogara da aikin gwamnati ba. Aikin gwamnati bai riƙe ƙasa.
Gaskiya ne.
Amma duk wannan abubuwan da kuke yi, ina tabbatar muku ya kamata hukuma ma ya zama ta tsara cewa wajibi ne duk ɗan ƙasa ya zama sai ya yi makaranta. Duk wani subsidy da za a sa, a sa a kan ilimi, saboda akwai abubuwan da in akwai ilimi wallahi akwai ta'addancin da ba za a yi shi ba.
Haka yake.
Duk wanda